Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Insha Allah wannan a taƙaice wannan shiri namu zai nuna muku yadda ake tura application a WhatsApp. So da yawa wani application ɗin za ka ga babu shi a cikin kamar Play Store haka. So sai ka ta neman application ɗin, za ka ka rasa shi. To akwai hanyar da za ka bi, idan wani ɗan uwan ka kira shi a waya ya ce yana da application ɗin, to zai iya turo maka shi ta hanyar WhatsApp ɗinka. Ta WhatsApp ɗinka zai turo maka, kawai ka yi download ɗin shi, kawai ka ya zama ka install ɗin shi akan wayarka. Don haka insha Allahu wannan bidiyon shine zai nuna mana yanda ake turo wannan shi application ɗin da kuma yanda ake yi ana sauke shi har ma a yi install ɗin shi. Duk za mu nuna muku insha Allahu yanzu a cikin wannan bidiyon. Abin da muke so dai shine ku biyo wannan bidiyo daga farkonsa zuwa ƙarshe, insha Allahu za ku gamsu, na san za ku ji daɗin wannan shirin sosai. Sannan ga wanda suke sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, su kula da Allah akwai wannan alamar ta subscribe, su ɗan daure su danna ta kar da su manta, domin ta wannan hanyar ne insha Allahu za a dinga sanar da su duk wani bidiyo da muka ɗora sabo wanda kuma zai amfanar da su insha Allahu. Don haka wanda suke sabon zuwa ne su taimaka su yi mana wannan ƙoƙari ɗin. Sannan wanda suke cikin channel ɗin, insha Allahu in sun ga bidiyon da ya burge su, ko da wannan ne, ko da ko wanda muka yi a baya ne, ko da wanda za mu yi a nan gaban ne, to insha Allahu su yi ƙoƙari Allah su ɗan yi wa ƴan uwansu sharing domin su ma su amfana da irin shirin da za mu dinga gabatarwa a cikin wannan channel tamu ta Kayan Hausa TV. Insha Allahu ku biyo mu kamar haka. Yawa, insha Allahu kamar yadda na yi muku bayani cewa yadda za ka yi ka tura application ta hanyar WhatsApp ɗinka. Insha Allahu kamar yadda na yi bayani, insha Allah abu na farko shine in kana so ka tura ɗin, sai ka shiga kan file ɗinka inda application ɗinka suke. Sai ka ga misali kamar haka. Misali ka shiga kan wayarka kamar haka, kan wani ɗinka, in kan memorin wayarka ko kan file ɗin wayarka ko ma kan ina ne da inda ka san application ɗinka suna nan. Abin da za ka sai ka shiga, in akan memory suke za ka iya shiga memory kamar haka. Duk cikin inda ka san application ɗinka suna nan, to sai ka shiga. To ni yanzu misali gashi na zo inda application ɗina suke. Yanzu misali bara in duba wani application ɗin mai ɗan sauƙin nauyi. Misali yanzu ga wannan application ɗin na wannan na cutting ɗin wannan, misali kamar wannan, sai ina so in tura shi a wani a WhatsApp ɗinsa domin ya yi install ɗin shi akan wayarsa. Sai kawai in tunda na ɗan danne shi, za ka ɗan danne shi ne kamar yadda na haka, ɗan danne shi kamar haka. Idan ka ɗan danne shi kamar haka, to za ka duba daga sama can akwai wannan ɗayar alamar, ga ta nan, wannan inda na sa jar alamar nan, sai ka shiga kai kamar haka. Idan ne haka, abin da za ka sai ka nemi WhatsApp ɗin da kake so ka yi amfani da shi ka tura. To duk wanda kake so za ka iya turawa. Misali tun da gashi nan ina da WhatsApp ne guda uku. To amma yanzu misali bara in turawa a kamar wannan, misali kamar wannan. Ina zuwa sai in yi searching ɗin number da nake so. Misali bara in tura wannan kawai, wannan na farkon nan. Misali kun ga gashi nan, kun ga yanzu gashi nan har ya je. To yanzu tun da ya je, kun ga akwai buƙatar mu ɗauko wayar da muka tura wannan application ɗin don kuma ku gan shi ko. Yanzu misali gashi nan, tun da na riga na tura application ɗin, kuma gashi nan har ya je, alama ma mai wayar yana online, tun da gashi nan ya kan wayarsa. To yanzu misali bara in yanke, bara in fita waje gaba ɗaya free. Misali in je ku duba kuma wannan wayar ta gefe misali. Yau misali yanzu wannan ita ce wayar mu ta, wato wayar da aka turo wa shi wannan Application ɗin da muka turo ta waccan ɗaya waya ɗin. To yanzu misali ga wannan wayar kamar haka. To sai kawai in je in lalimi WhatsApp ɗin da aka turo shi wannan application. Misali ga WhatsApp ɗin nan, sai in shiga kamar haka. Kun ga yanzu gashi nan a nan, gashi nan ya nuna min, gashi nan application ɗin daga ƙasa, gashi nan ya zo. To kawai kai tsaye sai in shiga kan application ɗin kamar haka, sai in danna open. Ga nan zai nuna maka installing, sai ka shiga kamar haka. Kun ga gashi nan yana installing. Za ka iya danna open misali, gashi nan. To amma misali yanzu, misali mu koma kan wayar don in tabbatar muku da cewa yana kan waya ɗin. To kawai ka zo ka yi haka. In kun kula sosai za ku ga ga application ɗin nan, gashi nan a nan, kun gan shi wajen jar alaman nan. To wannan shine yanda za ka yi wani ya turo maka application ɗin daga WhatsApp zuwa kan wayarka. Saboda garanti ba kowace wayar ba ce, ba kowane application ba ne yake a Play Store. Wani application ɗin sai kai ta neman shi, kai ta neman sa, babu shi a Play Store. Akwai irin kamar su Vidmate wanda ake amfani da shi na yanzu, wanda ake amfani da shi wanda yake normal ne ana amfani da shi. Za ka ga in ka shiga Google a Play Store za ka ga babu shi. To kun ga wannan hanyar za ka iya kai wani abokinka waya ko a ina yake, ko a Saudiya yake, ko a ina yake, ko a wacce ƙasa yake, kai tsaye in yana da lamban ka kawai zai sa a WhatsApp kawai, kafin ka ce mai wannan ya turo maka ka sauke, kawai sai ka install kowanne application. Ko da application ɗin irin ya baka labarin wani application ya ce application ɗin nan wani application mai kaza, yana da kaza kaza kaza, to kai kuma baka san shi ba, kawai ka ce to turo min shi, kawai turo ma shi, kai ka sauke shi akan wayarka. To wannan shine ƙarshen darasin namu insha Allah. Anan za mu takaita, sai ku biyo mu a wani darasin na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.